Jama'a barkanmu da azumin wannan rana, rana ta biyar a wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadar mu baki ɗaya. Idan masu sauraro suna biye da mu ba su manta ba, mun tsaya dangane da maganan hukuncin wato wanda ya samu taɓuwan hankali yana cikin watan azumin Ramadana bayan ya ɗau azumi. Shi wannan bawan Allah wanda ya samu wannan hukuncinsa hukunci ne wato da ba za a rubuta masa cewa wai yana da wannan azumi ba, kuma ba za a rubuta masa cewa sai ya rama wannan azumi ba. Shi dai wato tunda mara lafiyan da ya zama rashin lafiya na hauka ne ko na taɓuwa ne, to wannan babu taklifi a kansa. Saboda haka nan shi ba taklifi a kansa, sanda ya warke ya zama hankalinsa ya dawo kafin watan azumi ya ƙare, ko da da kwana ɗaya ne, to a nan ragowar azumin da yake a kansa shine wannan azumin da yake gaba da ya rage. Idan ko watan ya ƙare bai dawo hankalinsa ba, sai kila zuwa wani shekara mai zuwa hankalinsa ya dawo, shi kenan sai ya ɗau azumi daga shekarar da hankalinsa ya dawo ya ci gaba da yin azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. So cikin waɗannan abubuwa da suke wato warware azumi, idan muka kalla da kyau za mu ga akwai kala biyu ne. Akwai wanda suna ware azumi kuma suna jawo kafara, akwai wanda kuma a'a, su sun warware azumin, sun warware azumin kenan kawai, ba sa kawo kafara, wato ba sai an yi masu kafara ba, kamar mutumin da ya ci abinci da mantuwa ko ya sha abin sha da mantuwa. Shi wannan ko zai rama azumi a mazhabar masu rama azumin, to ba zai yi kafara ba, iya ramuwan ne kaɗai a kansa. Sa'annan akwai kuma wanda idan kamar mutumin da ya yi kwanta da iyalinsa, shi wannan kaga zai rama azuminsa kuma dolensa ya kuma sake yin kafara. Haka wanda ya ci ko ya sha da gangar, shi ma dole ya rama azumi kuma dole ya yi kafara. Haka nan wanda ya istimna'i, ya ƙoƙarin fitar da mani da gangar a cikin watan Ramadana, ya wajaba a gare shi ya rama, wato ya wajaba a gare shi ya rama, kamar yadda wasu ke gani ya wajaba shi ma still a gabansa a gare shi yayi kafara. Shi abin da yasa suka samu saɓani, wasu sun ce istimna'in nan da yayi daidai da jima'i, dan hukuncin hadisin da ya zo akan jima'i ne. Wasu suka ce yayi daidai abin da wannan ya ganganci shi wancan ya ganganci, wasu suka ce a da bambanci. To ala kulli hal dai zai rama, zai kuma yi kafara a mazhaba da yawa daga kaulin cikin mazhabar Malikiya. To wannan kenan. Sannan akwai abin da yake warware azumi amma kuma baya wajabta ramuwa, wato baya wajabta ba dole wato ramuwa, kamar misali mutumin da ya mantuwa, shi mantuwa ko na biyu kuskure ko kuma rashin lafiya, duka waɗannan ba abin da za su ke wajabtawa, ɗayan biyu ne. Idan mutum ya yi mantuwa ya ci abinci ko ya sha abin sha a watan azumin Ramadana, to wannan shi kamar yadda muka faɗa a baya, wasu malaman suna ga babu komai a kan shi, zai ci gaba da azuminsa, wasu kuma suna ganin zai rama, shi ne masabar mu na Imam Malik. Amma mara lafiya da ya ci abinci sai rashin lafiyansa ya warke, to shi kuma ba yi da kafara a kansa, amma yana da ramuwa a kansa, zai rama wannan azumi da ya yi kuma ba sai ya yi kafara ba, saboda shi rashin lafiya ne. Hakanan matafiyin da ma rashin lafiya tafiya ya sa ya sha azumi, shi ma babu komai a kan shi, ramuwa ne kaɗai a kansa, babu kafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sha rawa lafiya, Allah ya karɓi ibada mu baki da. Assalamu.